So da Zargi kashi na uku. Kuka ne ya kubuce mini, ya jawo ni jikinsa ya fara kisan ɗina ta ko'ina. Ina ture shi, amma da yake ya fi ƙarfina, a haka na haƙura ya ƙyale shi sai da ya gama abin da zai mai isarsa a jikina sannan ya bar ni. To So da Zargi kenan kashi na uku. Alhamdulillah. Ga muna a cikin littafin mu mai taken So da Zargi. Shi kuwa hararanta kawai yake, yana jin santa na ƙara ratsa jikinsa ta kowane ɓangare. Baya jin zai so wata ‘ya mace bayan ita a duniyar nan, ita kuma ya san ita ma tana son shi haka, saboda son da take mishi ne ma yasa take mahaukacin kishi a kansa sosai da sosai. Yana jin daɗin yadda take kishi a kansa. Kallo kawai ya bi ta da shi tare da cewar gidan Habib zan je, sai na dawo. Yana zaune a mota, kallonta kawai yake yana murmushi. Yarinyar nan tana son haukata ni. Ka san duk ranar da ban ganta ba bana jin daɗi. Hakika tana da kyau sosai, ga ta da hankali da nutsuwa. Ba na faɗa maka ba, kwanan nan za ku sha biki. Haba malam, tun yarinyar bata amince maka ba. To fa, wane ne wannan kuma yake wannan magana? Mu je zuwa. To me ya rage kuma abokina? Ai tunda mun fara hira da ita kuma tana bani time nata shikenan. To Allah tabbatar mana. Ai dama ina sane. In na same ta ba kai ba. A cewar Awwal abokin Jamilu kenan. Da ni na same ta. Tunda kai kana da matarka Gimbiya Rabi'atu, yana faɗa yana dariya. Wace matar kuma? Jamilu ya faɗa tare da cewar ai tsohuwa ce tunda ta riga ta haihu. Ita take ganin shekarunmu kusan ɗaya. Wani ladabi take mini. Idan na faɗa maka abin da ranan ta yi min ranan sunan nan ko ranan sunan Jasmine abin da ta yi ko ba a cewa komai. Ban tambaye ka ba, wa zai shiga tsakanin masoya? Yana faɗa yana murmushi. Shi ko Jamilu haɗa fuska yayi domin ya tuno da yadda ranan ya kwana a mota. Kai kuma ga ka da son girma ko? Ni ma dai Allah ya kawo min tawa ku sha biki, a cewar Awwal. A haka dai suka yi ta hiransu wadda duka duka dai Awwal ke ta surutunsa domin shi Jamilu duk hankalinsa na kan Asiyarsa. Ita kuwa bata ma san ya zo ba har ta gama tuyanta ta fara kwashe kayan tuyanta tuni ya fito daga mota. Da sauri Awwal ya bi shi a baya. Haba malam, shine ba magana, dan kai fa na zo nan fa wajen nan kuma zaka tashi ka fita ka bar ni a mota ba magana. Au sorry, sauri nake kar ta shiga gida dan na san idan ta shiga ba za ta fito ba. Wallahi ban san me ke damunta ba kwanan nan. Haka dai kai dai zaka ce kuna hira da ita. Eh mana muna hira, amma a daidai lokacin da suka ƙarisa inda take idanunsu ya haɗu. Ta yi sauri za ta shige gida. Don Allah ki tsaya, menene haka ne? Ban gane ba. Ka bar ni, ka rabu da ni, ka rufa mini asiri. Kuka ya kubuce mata. Ki faɗa mini me ke faruwa don Allah, baki san halin da zan shiga ba ko? Wallahi abokina yana matuƙar ƙaunar ki, kuma wallahi auren ki zai yi. Ita kuwa kamar an ce ta ƙara kukanta, sai da ta yi kuka mai isar ta. Shi kuwa lallashin ta yake. Awwal ido kawai ya zuba musu yana kallon masoyan nan biyu. Tabbas ita ma tana son shi, dan daga ganin yadda take kukan nan ya san wani abu ne ya sa ta fushi haka. Kuma ai ba da ba ta son shi da ba za ta tsaya ba, da ta wuce ta bar shi. Jamilu ya ce Asiya kenan, ki yarda da ni, ba zan cutar da ke ba. Jin hakan ya sa ta ɗago da jajayen idanunta ta ce, ashe dama kana da mata da ya baka taɓa faɗa min ba, ko da yake da kashe ni suka yi da ba za ka sani ba ma. Subhanallah, a birkice yake magana. Me ya faru kuma? Me ya faru? Wa yake son kashe min ke? Inna ta tana gida. Kamar muryar maza nake ji a ƙofar gida tare da Asiya take magana. Inna lillahi, Allah dai ya sa lafiya. Mayafi ta ɗauka da sauri ta fita tana cewa gashi ta riga ta gama tuya ta fara shigowa da kaya kuma bata ƙarisa ba. Bara dai na je na gani. Tana ganin inna da gudu tana zuwa wajenta ta faɗa jikinta, zaka ce binta akai da gudu. Subhanallah, malam lafiya? A birkice inna ke tambayar su tana kallon su idon su ɗaya bayan ɗaya. Gaishe ta suka yi har ƙasa da ladabi domin sun gane innar Asiya ce.
Asiya, me ke faruwa? Da sauri ta ce, "Inna, shine, shine, wallahi shine. Ni ban tsaya domin shi ba, zan shiga gida ne suka ce min don girman Allah na tsaya. In na tsoron matarsa nake kar ta kashe ni." A lokacin Jamilu ya fahimci bakin zaren, ashe Rabi'a ce. Allah sarki, hadda yarinyan nan, yar yarinyan nan, yaushe za ta daina wannan abin? Ba dama na tsaya da wata, ko ba haka ba? Awul ke tambayata. A lokacin ya dawo da ni daga tunanin da nake yi, ban san me yake nufi ba, kawai eh na ce mai, to mu je. Kamar zan ce mai ina, sai kawai na bi shi a baya, mota muka shiga. Malam, ban gane ina za mu ba. A'a, kai dai kawai mu je. Ban gane ba, ina na ce maka za mu je? Ka san Allah, wallahi hankali na baya wajen tabɗi. To a ina yake? Ashe gaskiyar inna ce da ta ce ba san Asiya kake ba. Zaro ido yayi kawai, sannan ya kama inda inda. Inna ce ta ce haka? Wallahi ina son ta kuma aurenta zan yi. Kai baka faɗa mata ba. Cire in cire ina son sa ko wani ina son ta. Ya mai da kallonsa kan titi, ya juya ya kalle shi ya ce, "Calm down, na faɗa mata ai, amma kai ma ai dai da ka mata bayani sosai don ta gane." Tunanin Rabi'a ne kawai yake haka, tunaninta ne yasa ta kasa nutsuwa, ka san halinta. To me wannan auren dole ne ka fasa shi mana tunda ba ta so, kuma ita ce kaɗai za ta zauna. Haka ta ce fa. Wallahi kawai dai don daɗi ne, in ba haka ba da na daɗe da sallamar ta kai. Wallahi auren dangi bai yi batir. Haƙuri za ka yi, ka je ka shawo kanta ko duk abin da take so ka mata, mota, kuɗi, business take so, shopping, kai dai kawai ka gane ai. Ya faɗi haka yana juya hannunsa alamun tambaya. It's like ka manta da wace ce Rabi'a? Kaman cewa ka manta da cewa ita ɗin ya ɗaya ce tilo ga Alhaji Zubairu Lawali Isa. Duk garinmu, duk zuri'armu, wa ya kai shi kuɗi? Duk da mahaifina shine babba, amma baya taimakonsa. Kullum babu yake cewa mutane a rayuwa. In har kana son ganin kuɗinsa, to ka kai masa maganar ‘yarsa Rabi'a ko mominta. Har rawa hannunsa za ka ga yana yi. In banda wasiyar kakanmu, ai da babu abin da zai haɗa mu da ‘yarsa haka har ma ta kai mu ga aure. Mahaifiyarta kuwa tun da ta haife ta ta ƙi ƙara haihuwa, wai ita ‘ya ɗaya ta ishe ta, duk da son haihuwan da daɗinsa yake, amma haka ya haƙura ta bar shi ya ƙara aure kuma ta ƙi. Ka ce gado ta yi kenan. Lallai abokina kana cikin matsala kamar ba babba ma, wai ba ƙarama ba ma kuwa. Allah kawo maka mafita. Ya amsa da amin. To a ɗaya ɓangaren namu kuwa, na koma ne na tarar da ana maganan yaushe za a tashi 12. Gaskiya ba zai yiwu har ka kai 12 ba. Yanzu fa na jamu ma ya tashi yana ta maganan "Daddy, daddy." Haba my love, yanzu fa ƙarfe 9:30. Ka dawo, ka dawo gida don Allah. Ta ya za a yi ina best man kuma zan bar ango na dawo yanzu? Ki dai yi haƙuri, ko zuwa 11:30 ne sai na kai. A'a, in dai har ka kai 11:30 kam, gwanda ka kai 12n kawai, ko kuma ma bari kawai mu ma za mu taho wurin. Zan sa na jamu a baby sitter. Don't worry, I will drive slowly. Ke yarinya, ba na son iya yi. An ce miki tuƙi da daddare kamar da rana ne, ko kuma an gaya miki ɗaya ne? Don't even start. Don't worry, I will be back by 10 or 11. Kin ji na gaya miki. Muryar wa nake ji haka? Wata a gefe ne take magana. Ya wanda take magana daban, kina wani maganan wai. Kafin ya ma ƙarasa sai na ji wani abu ya tokare ni a ƙirji. Wata wa? Kar dai Nazifa ce. Dariya ya yi tare da cewar, "Kefa, wai me yake damun ki ne hajiyar kishi? Wace ce haka take magana da har zaki zo kina wani maganan ki na daban? Ya ina wajen biki mutane da dama kina so ki ɗaga min hankali. Kar ki ɗaga hankalinki ba, ba yanzu zan ƙara aure ba sai nan da." Iya abin da na iya ji kenan saboda ba na son ƙarishin zancen. To shi kenan, wai ina angon ne? Kai ka zo kana nan kana ta waya, ga su can suna rawa. A'a, kai ba za ka yi rawan ba ne? Dan na san kai ma fa babu wasa wajen rawa. Na yi nawa na gaji ne, Na ɗauki excuse ne kawai saboda ganin kiranki. To amma ai ke ma kin fi ni iya rawan ko? Ok, a gaishe mini da Samuel da amaryarsa, za su je. Suna ta tambaya ta ayya ban zo da ke ba. Allah sarki, ka gani ko? Ta yi magana ta faɗa tamkar tana kallon su. Haba mana, to ina ma zan fara, ina ma zan fara a ce in zo da ke? Ai wannan shikenan dai, ni kam za ki riƙa zuwa wurin aikin ko? Eh, amma dai da niƙab. Haba, sai malam, sai ka ce malama. Ok, to shikenan, za mu gani ai. A'a, wasa nake, domin kuwa na san ba ƙaramin aikin sa ba ne ya hana ni. Sai zan riƙa yin duk abin da ka ce. Ok, bye, take care. Nan ne na je an fara nema na, sai ok, let me go. Ok, take care of yourself, muna buƙatar ka, kaji? Ok, zan yi. Ishfa kenan sai kishi. Ba a ma magana, ba a son a dinga gani na da yawa, balle kuma har a je ni da wata. Amma shi kam dai sai bala'in san mata. Na kasa gane yadda yake hakan ɗin, amma shi baya buƙata maza su kalle ni. Kwana biyu Jamilu kamar mara lafiya. Rabi'a da ta tambaye shi ya ƙi mata bayani. Dama ba wani kula shi take ba, don ita kawai kanta kaɗai ta sani sai ‘yarta. Ita ɗin dama kamar mai aljanu ne, wani lokaci ta nuna masa soyayya tamkar za ta cinye shi, wani lokacin kuma ta nuna halin ko in kula a gare shi. Shi yasa shi ma da ya fahimci haka sai ya fita daga harkanta. A lokacin da ta ga dama take kula shi, sai ya saurare ta. Yana daga cikin dalilin da yasa yake so ya ƙara aure, ita kuwa ta hana shi, duk inda ya bi sai ta bi ta bullo ta toshe. Yau ɗin ma dai yana zaune a gida, kasancewar Asabar ne babu aiki. Asiya na Islamiyya, yana zaune a gida yana tunanin mafita. Kawai ta zo tana tambayar sa me ke damun shi. Da Allah me ke damun ka ne wai? Kwana biyun nan gabaki ɗaya ka kasa sukuni, ka faɗa. Ka tayar mini da hankali, ba zai yiwu ba fa. Aikin faɗa miki shine kawai kwanciyar hankalinki. Aiki ne kawai yanzu yake mana yawa a ofis. Kin san an canza mana director, shi yasa. Haka ta yi haƙuri ta tashi ba don ta yarda ba. Asiya kwana biyu duk ta damu bata ga Jamilu ba. Inna ta fahimci hakan, ba ta son ta mata magana. Addu'a ta ci gaba da ya mata. Tana zaune tana wanke-wanke, fuskanta da damuwa. Kawai ta ce, ni ko Asiya me ke damun ki ne kwana biyun nan? Inna, babu komai, jarabawa muka fara shi yasa. To Allah ya ba da sa'a. Abinda inna ta ce kenan ba dan ta yarda ba, ita kanta abin na damunta, ta san halin yarta, ba ta kula maza in banda Jamilu. Hakan kuwa inna ta lura da yanayin ɗin, hakan ya nuna mata da tana son sa kenan. To ita gashi bata ma san unguwar yaron ba balle gidansu, dan na ga alamun yaron na da mutunci. Addu'a kawai zan dinga mata, Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi. Rabi'a hankalinta ya kasa kwanciya da sabon halayyar Jamilu, shi ko tun da Asiya ta ƙi kula shi, shi ma sai ya ƙi kula Rabi'a. Ita ko Rabi'a tana resuming a ofis gabaki ɗaya, sai zamana babu lokaci, amma dai still ta san halin da yake ciki. Ga Atika mai kawo mata gulma ta yi tafiya. Jummai Dillaliya da take aikin tana umura, balle ta sa yaranta su mata aiki. A haka ta haƙura tana ta neman mafita da kanta. A zaune suke shi da Ishfaq da Rabi'ansa, wai da rabin ransa Ishrat, suna can kuwa suna shan abu mai sanyi da naman kaza da kuma madara a gefe. Najamu kuwa daman mura yake, magani kawai aka bashi ya bacci. Suna cikin sha suna hiran soyayyar su. Ishrat ko ganin shi kawai da take ta gan shi firi ne kuma yana cikin nishaɗi, yasa ta ce bari ta mai wannan tambayar. Ni kan dai ina so na maka tambaya ne. Ina sauraron ki. Da Allah me yasa wasu daga cikin ku maza suke son neman mata ne duk da suna da matansu na aure a gida? Wani lokaci ma sai ka ga matar shi da take gidan tafi wadda yake nema na wajen ɗin kyau da komai da komai. Murmushi kawai yayi, ya ajiye naman da ke hannunsa ya kurɓi ruwa mai sanyi. Ina kallonsa ya ɗan share bakinsa, sannan ya jawo ni jikinsa. Shi kuwa da aka yi wa tambayar yana ci gaba da cin naman ya ce, kin ga ita rayuwa da kika ganta nan, idan kika ga haka ta faru to tabbas a bincika da kyau. Ƙila ita matar tasa ta gida ta daina masa abubuwan da ya kamata, ko kuma ta daina masa abubuwan da take masa a lokacin da take amarya.
Kamar misali kulawa, runguma, kiss da ɗan sauransu. Don haka wata da zaran ta ɗan abin nan, wata fa a ofis ɗinmu, haba kai, Allah dai ya kiyaye, ta wa mijinta wannan, sai ka ce yarinya, ai an yi wannan a da ne. To manta ma ki ga, wai sai ki ga kira ga matan aure ne zan ɗan yi ana. Da Allah ki kula, tattalin miji, faranta wa miji, wannan duk haƙƙi ne a kanki, dole ne kuma ki sauke su, ko da kuwa ya ɓata miki rai ne. Ki ajiye kishi a gefe, ki yi abin da ya kamata saboda gudun ɓata aljannarki. Kar fa ki manta, aljannarki na tafin ƙafar mijinki. Kuma Allah mahaliccinmu, wanda ya halicce mu dukanmu, shi ya ce aljannar mu tana nan a tafin ƙafarsu, kuma yake ce dole mu musu biyayya. Haba ‘yar uwa, kar fa ki manta da cewa duk wahalar da mahaifiyarki take fama take sha tun kina ciki har kika zo ta haife ki, mahaifinki ma haka ya ci gaba da ɗawainiyarki da komai naki tun kina cikin mahaifiyarki. Wai kuma a yau ta ce za ta ce ga abin da za a yi wannan, an jima ta ce kaza, an jima ta ce kaza, ta ce za ta ci wancan idan tana fama da laulayi, gobe wannan, jibi wancan. Wata ma sai ta ce za ta ce yayi kaza, yayi kaza, sai ya gama nemo abin da ta saka shi ya wahala, ya gama yawo a gari ya samo, ta zo ta ce ba za ta ci ba. To duk wannan, duk bayan wannan wahala da ɗawainiya da iyaye suka sha, idan kika girma aka ɗaura miki aure, rana ɗaya aljannar ki ta koma fa ƙarƙashin ƙafar mijinki ne. Duk fa wannan ɗawainiya da iyayenki suka yin ɗin, sun gama nasu, wanda kowa yake fatan samu bayan mutuwarsa, wato aljanna. Amma wata wai wannan mijin nata da aljannar nata ke kafar shi shine abin da zai kasance abin zagi, abin wulaƙantawa, abin rainawa, abin kaskantawa a gare ta, abin murguɗowa baki, shine abin da za a masa tsiwa, shine wanda za a wulaƙanta. Da Allah ‘yan uwa mata a kula. Kaɗan daga cikin abubuwan da ya sa na yi wannan bayanin da kuma dalilai da dama, amma wannan kaɗan kenan. Don haka mai yiwuwa abu na gaba kuma ba ta kula da kanta ne, ko kuma ba ta masa wani abubuwan da yake so, ko kuma abin da ta fara yi daga baya ta zo ta bari, misali lokacin da take amarya. Bayan ya gama ne wannan bayani, ya ƙara ɗaukan, ya goge bakinsa, ya miƙo, ya ajiye kofin hannunsa, ya zuba madara, ya miƙo min rabin kofi. Na koma ƙirjinsa na kwanta na yi lub, na ce to idan har matan tana yi wa mijinta duk waɗannan abubuwan da ka lissafo fa, to kin san maza duk kyawun matarsa idan ya yi aure to yakan buƙaci wata kuma daban. Idan suka yi shekara 1, 2, 3, 4 zuwa 5, idan ya ga wata a waje sai ki ga ya fara lissafin tana da kyau, tana da waye, tana da waye, ko kuma akwai wani abin da ya gani ya fara burge shi. Ba wai fa baya son matarsa na gida ba ne zai sa hakan, a'a, yana son ta, kawai dai maza haka suke a halittarsu. Yana faɗan haka sai na ji na fawwala wa Allah komai na lamurana. Kishina ko rashin kishina ba zai hana hukuncin Allah ba. Gara kawai na ci gaba da roƙon Allah ya sassauta mini, dan na san ba zai taɓa yiwuwa a ce bana kishin mijina kwata-kwata ba. Na ce wato kaman kai kenan. Yayi dariya ya manna min kiss a goshi tare da riƙe hannuna, ya ce to shikenan, ai in baka neman mata aka ce kana yi, ka ce baka yi aka ce kana yi, sai aka ƙi yarda da kai. To shikenan, sai ka fara kawai. Zuciyata ta fara wani irin bugawa gab gab gab. Ya ɗago ni, na ɗago na kalle shi, ya ce Ishrat, ba na neman mata, kuma Nazifa ba neman ta nake ba. Kawai mutunci da shaƙuwan da ke tsakaninmu ne. Ki yarda da ni ko kar ki yarda da ni, gaskiya ta kenan. In kika ci gaba da zargina da kuma munana mini zato haka, zan fara neman mata. A'a, a'a, dan Allah kar ka fara, na daina. Shikenan. Haka muka ci gaba da hira ni da shi har zuwa 11 kafin mu je mu yi brush mu kwanta. Shi ya fara shiga toilet, kafin ya fito na gama komai da abubuwan da za a yi. Sannan muka gama komai, na shiga nainawa tare da yin wanka, na fito na same shi a kwance a gado har ya kashe wuta. Sai na gefen gado Na tarar da rigan bacci na a gefensa da ya fitar mini. Murmushi kawai ne na ɗauko na saka, na shafa humra na da turare, sanyin daɗi da ƙamshi ya tashi. Na je na kashe wuta na kwanta, don na san saboda ni ya bar shi. Na kwanta, ya jawo bargo ya rufe mu, domin Ishfaq ya riga ya gama ruɗe jikinsa. A hankali, don kar na tashi na zama a bacci, kawai na ji ya rungumo ni. Limshe ido na da jin ɗumin jikinsa, ga wani irin yanayi da muka kasance, ga kuma ƙamshin humran da na shafa mai daɗi na ratsa mu. Bayan haka sai kawai na ji ni cikin wani irin yanayi wadda ban san yadda zan fasalta muku ba. A halin yanzu dai na daina saurin yanke hukunci da kuma saurin ɗaukan abin da zuciyata ta saƙa mini akan kishi, don yana son ya jawo min matsala da ƙuncin zuciya da yawan ɓacin rai da kuma yawan zargin mijina, domin a gaskiya ina son mijina. Inna, dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, har yanzu mafita nake nema. Na kasa haƙura da rashin ganin Asiya kwana biyun nan, shi yasa duk ban samu sukuni ba. Yana magana tamkar zai yi kuka, a birkice yake. Inna, ki yi haƙuri, ko waya ce mu dinga yi da ita. Jamilu, na ji duk yanda ka ce, na yaba da hankalinka. Allah ya kawo mana mafita. Amin, ya amsa da shi yana murmushi a fuskansa. Ji yake kamar ya rungume Asiya. Ita ma haka ta ji daɗi sosai da ta gan shi. Gashi duk ya rame, yadda ya ganta ita ma hakan kuwa ta rame. Ya ciro wayarsa sabuwa fil daga aljihunsa ya miƙa mata, Infinix. Inna ta ce, "Allah sa albarka, karɓa Asiya." Ɗagowa ta yi, suna haɗa ido, ta yi murmushi, shi ma haka ta maida masa, ta karɓa. To inna, zan wuce. Ciro kuɗi yayi mai yawa ya ba wa inna. Da ƙyar suka karɓa da godiya. Ta ce, "Ki je ki masa rakiya, tunda ko ruwa baki bashi ba." Kunya ne ya kama ta ba kaɗan ba, ita ɗokin ganinsa ne ma ya sa ta mance da komai. Ta ji daɗi da inna ta ce mata haka, tana son sa, tana so ta gan shi don ta yi missing nashi. Shi kuwa tuni ya fita, yana waje ya shiga motarsa. Ya tsura wa ƙofar gidan ido kawai domin yana jiran fitowarta ne. Fitowar sahibar nasa, a bar sonsa, farin cikinsa. Ita ko sai da ta je ɗaki ta ɗan yi shafe-shafe, ta shafa turare da hoda da man baki kaɗan. Ta yi kyau abinka da black beauty. Gata ta fito, gown ɗinta ta saka, ta yi rolling na kanta. Bayan da ta fito kuwa, inna dai kallonta kawai take yi da ta ga tana dawo, tana jiran dawowarta. Addu'a ta yi mata a ranta, tana mata fatan kairi, don ta san tabbas Asiya na son Jamilu. Je ki mana, kin bar shi a waje tuntuni. Sai da ta ga inna tukunna ta kau da kai, sannan tunanin kwalliyar da ta ya zo mata, ta tsaya tana kallon jikinta. Inna ta ce, "Ki je mana," sannan ta wuce. Duk da dai ba masu kuɗi ba ne, amma inna na iya ƙoƙarinta wajen saya mata kaya na 'yan gayu da kuma kayan kwalliya. Limshe ido kawai yayi da ya hango ta, ji yake kamar ya je ya rungume ta. Lallai kam rayuwa kenan. Ina fitowa na tarar da shi ya buɗe min ƙofar gaba da nuna alamun hakan. Babu musu ne ma na shiga. Ina shiga kuwa sai wasa da bakin rigata nake, da yake akwai stone, har ma sai da na ji shirin yayi yawa. Na ɗago a hankali, sai na ga ashe kallo na yake ta. Kyakkyawan murmushi ya mini. Na sunkuyar da kaina ƙasa, sai murmushi nake kamar menene. Shiru muka ƙara na wajen minti 2. Na ce, "I'm going." Ya ce, "Har kin gaji da gani na kenan?" "A'a." "To me yasa zaki tafi yanzu?" "To ai kai ne kuma dai kaga muna ta ɓata lokaci, ban san lokacin da hakan ɗin ba." Ta yi magana cike da shagwaɓa. Daɗi kawai da ya ji ba kaɗan ba, ya ce, "Ni ne mai na yi shiru ko? Baki san farin cikin da nake yi ba yau kenan. Na rasa me zan ma ce miki, farin ciki ya mini yawa, domin yanzu na tabbatar da ba ni kaɗai na shiga damuwa ba, kuma na san ke ma yanzu kin aminta da ni matsayin masoyinki, ko ba haka ba?" Still dai shiru ta yi, sai wasa da stone ɗin nan take, har sai da ta ɓalla guda biyu. Da yake ƙananan stone ne, in ba ka lura ba ba za ka san ba guda biyu biyu ba ne. "Asiya, Asiya." Sau biyu yana kiranta sannan ta ɗago ta kalle shi. Ya mata wani irin murmushi, ko ba haka ba ne? Murmushi ta mai, ta kau da kanta daga kallonsa. Wani irin daɗi take zai idan suka haɗa ido, uwa uba idan har yana mata irin wannan murmushin. "Kin yi kyau." Rufe fuska ta yi da hannunta biyu. "To ba ni aka ba wa kwalliyan ba, aka ma wa kwalliyan ba, kuma na yaba.
Kunya ta ji sosai, kamar ƙasa ya buɗe ta shiga, domin tun da yake zuwa sai dai ta tsaya nesa da shi su gaisa. Kwata-kwata abin kenan, amma yau ga ta gashi, kuma tabbas ta san ita ma ta kamu da san shi matuƙa. Zan shiga gida kar in nata sai na daɗe. Allah sarki, zaki bar ni kenan. Yayi magana kamar wani maraya. Dariya ya bata. Lallai ma yarinya, dariya kike? Shikenan, ki je sai gobe, kar in na ta hana ki fitowa gobe. Ha, leda ya ɗauko a back seat ya bata. Ba godiya kawai ta masa. Ce shikenan, ki gaida inna, tunda kunya ta kike ji sosai. Amma wannan kwalliyar ne kaɗai zaki dinga yi wa, in zaki fita ki dinga sa hijabin ki, kin ji? Kar wani ya kalla mini ke. Shikenan, duka duka a nan zan huta cikin kashi na uku. Mu je zuwa na gaba, ba da jimawa ba zai zo har ƙarshe daga na huɗu. Abubuwa ne sai a hankali, sai ku yi mana uzuri, a kuma taya mu da addu'a. Rayuwa sai a hankali, kana naka Allah na nashi.